Kai kuma naka ba irin suka sa.
Gaskiya na wa kayan gwari ne.
Kai yanzu haka za a yi da wannan mawaƙin, mun yi ku take birki, sai dai ya zagi Kwankwaso kuɗin ga ihu. Allah abin da ya fi godiya muke a gidan uwarwa muke godiyar.
Raran waƙa kai huhu lahu ne.
Kalli katafaren sabon gidan Naziru Sarkin Waƙa. Rarara ya shiga tasku kan waƙar Tinubu, Arewa na godiya. Naziru Sarkin Waƙa dai kowa ya sani cewa fitaccen mawaƙin Kannywood ne, sannan kuma jama'a da dama na ji da shi a wannan ƙarni. Inda ya yi wasu bidiyoyi inda ya kafa wani katafaren gida na alfarma wanda yanzu haka ake ta masa murna. Ga dai bidiyon gidan da kuma yadda aka ɗauki gidan gwanin sha'awa, sai ku gane wa idonku. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe kuma ku danna alaman ƙararrawa, ku sha kallo lafiya.
Wannan ba su taɓa ma ita ƙasa da miliyan 3 5 ba haka.
A guda.
Wallahi. Amma da ka zauna za ka ji ka zauna a kuɗinka. Magana yanzu ta ce mun wai na je ina
Wai shi ta gani ya kamata.
Lallai na yi da gama shi san da shi ma wannan ne.
Ba a kawo shi ba. Duk ba a
Sun sa abun da remote da
A gida dai ka kai wahala.
Remote za a aiki.
Remote ne ga shi. Ina danna shi.
Kai da mun kai wa mutum kirki ne ma.
Eh?
Ka
Yawwa.
Gashi sarkin waƙa.
Ni yanzu misali yanzu ba na gidan
Ƙofar ma sarkin waƙa. Allahu akbar.
Da mun duk na ga.
Allah ya ƙara arziki.
Kawai sai zan yi aji. Kawai daga an zo ɗauka za a kada.
Daga an zo ɗauka za a sa to shi. Amma Ka ga baka sani ba.
A wata 3 za a ƙare shi. Yau shi wa.
Duk wanda za a sai dai a yi mai irin namu.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya dai ko aka kawo zai kallo a gidan naka.
Kai ne wani ɗauko wannan tsarin.
Ba haka ba ne ba, ni da shi muka haɗa maganar wannan muka gaskiya ba.
A'a a'a. Ba saboda gidan ne muna yin magana. Mu mun ni ba tsawon gidan nan ne muna nuna comprehensive. Sai ya kawo ya ci mu rabon mu da wani. Mu ba mu kawo da ana muna yi ne. Kaji mana.
Alhaji Allah.
Ba da sun yi ka. Yanzu wannan ma ko ya 3 za ta yi ma. Za ta iya koma ta Chinese.
A gidan sarkin waƙa.
Wajen 100 by 100 ne. Wannan ko ɗan Abuja da sai su a ɗauka a kai shi ne. Can da mun san me muka ka san mu je Abuja. Mun je Lagos neman kayan.
Waɗanda ko
Kaga ina zane. Ina zane ba zai kawo kai.
Nan ka ga nan.
Na awa da Naziru, awa da ya samu.
Wallahi ina hau tashin mun hankali zau.
Zan dinga gayyato ka.
A zan kuke zuwa.
Time to time.
Kaga amma ban ji daɗi so dai kawai dai ga shigo.
Ai na ga ka baka ɗau waya ba ce wata kila wani uzurin ne.
Yaushe?
Na kira ka wajen su biyar.
Yaushe?
Lokaci.
A'a, na gani muna ban. To in na biyo waya ka kuma ka sa ta a duno.
Wanda wallahi fata ne ya sama wannan.
Wallahi ado. Ado za ka yi da mutane. Ni ma ina
Kai kuma naka ba irin suka sa.
Gaskiya na wa kayan gwari ne.
Amma da ma ba ka ban taɓa shigowa nan. In na shigo ma da iyakaci na interest.
Bakin falo.
Ban shi parking space ban shigowa ce. Ni ka san abin da zai daga hankali suna son ci gaba da yin abu kaza mai sauƙi ne yasa ban shiga cikin gidajen.
Wannan da aka sa ya zo ya shekara 10. So wannan ka'idar garanti ɗinsa ma shekara 30 da wani abu ne. Wannan da kai shi guda ɗaya.
To in ya mutu?
In ya mutu ba mai musu za ka yi. Amma mutuwar ya danganta biyu ce.
Aka ce garanti a
Idan kai wasa da wuta ne.
Amma nan ma da wuta kusa biyu.
Eh, akwai wuta a cikin nan. Ga makunnin nan. Ya danganta.
Makunnin ma nake ganin kawa za a yi miya.
Yanzu ka ga wannan sassaƙa ta da hannu ake yanka. To ka kuma su ne na wajen. Kai kuma naka ba irin suka sa.
Gaskiya na wa kayan gwari ne.
Amma da ma ba ka ban taɓa shigowa nan. In na shigo ma da iyakaci na interest.
Bakin falo.
Ban shi parking space ban shigowa ce.
Ni ka san abin da zai daga hankali yanzu ina son ci gaba da yin abu kaza mai sauƙi ne yasa ban shiga cikin gidajen.
Sarkin waƙa, sabon gidan shi. Ga alhajin mu nan baban ne. A gidan nan kun gan shi.
Wadda ba ta yi.
Kansu ga gidan nan, ga sarkin waƙa can. Ga dogon jatan, ga Alhaji Fadda nan.
Kaga ma ban ji daɗi so da kawai ne ga shigo.
Ai na ga ka baka ɗau waya ba ne ce wata kila wani uzurin ne.
Yaushe?
Na kira ka wajen su biyar.
Yaushe?
Lokaci.
A'a, na gani muna ban. To in na biyo waya ka kuma ka sa ta a duno.
Wanda wallahi a fata ne sa ma wannan.
Wallahi Ado, Ado za ka yi da mutane. Ni ma ina
Kai kuma naka ba irin suka sa.
Gaskiya na wa kayan gwari ne.
Amma dama ba ka ban taɓa shigowa nan. In na shigo ma da iyakaci na interest.
Bakin falo.
Ban shi parking space ban shigowa ciki. Ni ka san abin da zai daga hankali yanzu ina son ci gaba da yin abu kaza mai sauƙi ne yasa ban shiga cikin gidajen.
Wannan ba su taɓa ma ita ƙasa da miliyan 3 5 ba haka.
A guda.
Wallahi. Amma da ka zauna za ka ji ka zauna a kuɗinka. Kuma kana ji ta ce mu wai na je ina
Wai shi ta gani ya kamata.
Lallai na yi da gama shi san ne shi ma wannan ne.
Ba a kawo shi ba. Duk ba
sun sa abun da remote ne.
A gida dai ka kai wahala.
Remote za a aiki.
Remote ne ga shi. Ina danna
Kai da kai ba mutum kirki ne ma.
Eh?
Gashi sarkin waƙa.
Ni yanzu misali yanzu ba na gidan shi
Kofan ma sarkin waƙa. Allahu akbar.
Da mun duk na ga.
Allah ya ƙara arziki.
Kawai sai zan yi aji. Kawai daga an zo ɗauka za a kada.
Daga an zo ɗauka za a sa to shi. Amma Kaga baka sani ba.
A wata 3 za a ƙare shi. Yau shi wa.
Duk wanda za a sai dai a yi mai irin namu.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya dai ko aka kawo zai kallo a
Barka da dawowa. Bayan ganin katafaren gidan sarkin waƙa, labari na gaba kuma shine Rarara ya shiga matsala kan waƙar da ya yi wai Tinubu Arewa na godiya. Wanda wannan waƙa inda Rarara yake bayyana wasu abubuwa a ciki wanda hakan bata yi wa jama'a daɗi ba, musamman ma mutanen Arewa, inda suka dinga zagi da kuma aibata Rarara domin kuwa abin da Rarara bai kyauta ba. Ga dai waƙar da kuma yadda Rarara ya bayyana alhininsa da kuma dalilin yin waƙar, sai ku gane wa idonku.
Muke da SGF muna godiya.
Halattaccen shugaban ƙasa Malam Bola Ahmed Tinubu ya naɗa shugabanni, ma'ana ministoci, gama har sabuwar waƙa ne wadda na ba taken Arewa na godiya. Yau muna 20 ga watan August, yau rana ce wadda zan saki wannan waƙa insha Allah ƙarfe 8 na dare. Duba da mukamai da Malam Bola Ahmed Tinubu ya ba mu, ya ba mu Arewa manya-manyan mukamai, musamman NIA, DSS, NIA da ministan tsaro, da harkar noma, da harkar lafiya, da harkar ilimi, da harkar interior, duk wani abu dai manya-manyan mukamai da ya ɗauka ya jibga a ɓangaren Arewa. To kai ka san wannan da SGF kana gani akwai speaker, akwai deputy senate president, duka dai. To wannan ya nuna da mu za a dama Arewa, kuma in Allah ya da za mu yi alfahari da wannan nagartaccen shugaba da muka zaɓa. Muna fatan Allah ya ƙara buɗe ƙwaƙwalwar shi, Allah ya ƙara bashi abokan shawara na gari wanda zai ci gaba taimaka mu wannan ƙasa tamu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Bayan Rarara ya nuna alhininsa, to daga nan ne fa Arewa ta ɗauka, inda jama'a da dama suka dinga masa raddi daga TikTok, Instagram da Facebook, kai har ma Twitter. Domin ko yanzu haka Rarara ya shiga tasku ba kaɗan ba. Ga dai kaɗan daga cikin mutanen da suka yi sharhi kan abin da Rarara ya yi, ya ci musu albasa da bakinsu wanda ba su amince ba. Ga dai abubuwan da mutane suka dinga gutsiri tsomi, sai ku gane wa idonku. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe, ku sha kallo lafiya.
Arewa na godiya. Arewa na godiya. To me yasa muke godiya? Saboda yanzu muna siyan buhun masara 50,000 da wani abu.
Muna siyan mai a gidan mai dubu ai 700 da wani abu. To ni dai godiyar da zan wa Tinubu ƙwaya ɗaya ne, shine na ji ya ce insha Allah duk tsadan mai a Najeriya ba zai taɓa bari mai ya wuce 150 ba, ai 1500 ba. Ya ce duk tsadan mai ba zai taɓa barin mai ya wuce 1500 ba lita ɗaya. Rara kuma ya ce Arewa na godiya, ya ari bakinmu ya ci albasa. To ba damuwa, Allah ya sa mu dace. Yan Arewa, a comment section nake so in ji godiya kuke yi ne ko kuma kuna tsinuwa ne?
Kai yanzu haka za a yi da wannan mawaƙin. Mun yi ku take birki sai dai ya zagi Kwankwaso kuɗin ga ihu. Allah abin da ya fi godiya muke a gidan uwarwa muke godiyar. Ana shiga cikin masifa, mutane suna mutuwa saboda yunwa, ka dinga wani Arewa suna godiya. A gidan uwarwa muka gode?
Raran waƙa, kai huhu lahu ne a sanin muƙaman gwamnati. Allah, wani ministoci ne aka bawa Arewa wanda har zaka ce wai Arewa na godiya? A dukkan muƙaman da Tinubu ya bawa Arewa, dodorido ne kawai. Allah, ai Raran Waƙa, ba don gwamnatin kunnan gwamnatin wucin gadi ba ne, wallahi kai karan kanka sai ka yi kuka nan gaba. Allah ba ruwana, Atiku khair,